الذي هدانا لملة المحمدية الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما، والصلاة والسلام على ابن الذبيحين سيد الكونين والثقلين الذي باتباعه تنال بركة الدارين، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الحنيف، وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya tara mu a wannan masallaci na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gire a wannan anguwa ta Wuro Hausa, ƙaramar hukuma ta Gire Local Government cikin jihar Adamawan Najeriya, saboda gabatar da sallah ta Juma'a. Muna fatan Allah ya karɓa mana. Kasancewan an samu tsaiko na rashin tahowa da wuri akan lokaci saboda waɗansu dalilai, muna fatan al'umma za su yi mana afuwa. To ya jama'atul muslimin, abin da aka yi umarni a gabatar da nasiha a kansa a yau shine tuba. Shi kuma ba a gajiya da maimaita shi har kullum. Kalma ta tuba kalma ce ta Larabci, ba Hausa ba ce. Ma'ananta komawa zuwa ga Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wa man taba fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Duk wanda ya komo zuwa ga Allah, to lallai Allah yana karɓan komowansa, karɓa kuma mai kyau. Ma'ana Allah yana karɓan tubarsa. Shi tuba ba ana yin sa ne saboda an yi zunubai kawai ba, a'a. Ko baka yi zunubi ba, a tsakaninka da mahaliccinka za ka tuban masa, ka nemi yafiyansa, ka nemi gafararsa. Tabbacin haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana a hadisi cewa ku nemi gafaran Allah, ni ina neman gafaransa a kowane rana aƙalla sau 70 ko sama da haka, a wani hadisin sau 100. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah madaukakin sarki ya yafe masa in ma a ce zai yi, balle kuma ba mai yin ba ne, a zahirin nassin ayan Qur'ani, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ya kasance shi da baya laifi, a baya laifin ma aka ce an yafe masa wanda ma da zai yi nan gaba. Sannan duk da haka yana tuban ma Allah, yana istighfari. To yaya mu kuma jama'a? Kada mutum ya ɗauka cewa sai bani Adama ne kawai suke yin tuba, suke istighfari. Wallahi duk halittun da Allah ya yi suna yin istighfari. Duk halittar da Allah ya yi suna tuban ma Allah, suna istighfari. Sai dai kawai ɗan adam yana da wani daraja na musamman wanda in dai ya riƙi gaskiya, ya riƙi imani, to ko bai nema wa kansa ba ma mala'iku na nema masa. Allah madaukakin sarki cikin mala'ikunsa akwai waɗanda ya zaɓa, ana kiransu hamalatul arshi, waɗanda suke riƙe da al'arshi na Allah. Waɗannan mala'iku mai tafsirin Qurtubi ya kira su da sunan karubiyun. Ya ce babu kamansu a cikin mala'iku a daraja da matsayi da girma da ƙima. To su ɗin Allah maɗaukakin sarki ya ba su umarni su nema ma bani Adama masu imani, masu tsayuwa, waɗanda ba sa tsafi, ba sa camfi, masu imani na gaske, masu tawakkali, su riƙa nema ma irin waɗannan bayin Allah gafara a wurin Allah. Zahirin nassin Alƙur'ani, in ka duba Suratul Fussilat, Allah yana cewa allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhabal jahim rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa ma salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal ghafurur rahim. Ko wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta wa dhalika 'ala Allahi yasir. Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha, waɗannan mala'iku da suke ɗauke da al'arshin Allah, gado na mulki na sarauta na Allah, su suke ɗage da shi, suke riƙe da shi. Ga umarnin da Allah madaukakin sarki ya ba su shine wa man haulahu, ba ma su kaɗai ba, har da waɗanda ke gefe-gefen al'arshin suna tsaitsaye saboda wani aiki da Allah ya ɗora musu. Ga abin da suke yi.
Yastaghfiru yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi tukuna. Tasbihin a haɗe da godewa Ubangijinsu shine suna yin subhanallahi wa bihamdihi. Ba wanda ya san iya adadi. Idan suka gama, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, sai su nema ma waɗanda suka yi imani gafara. Wani irin addu'a suke yi wa muminan da ke duniya? Shine suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Kaga ashe idan zaka yi roƙo sai ka yi yabo ga Allah. Suna cewa ya Allah, rahamarka da iliminka ya yalwaci dukkan komai. Ma'ana rahamarka, tausayawarka ya fi ƙarfin komai da kowa, iliminka kuma ya fi ƙarfin komai da kowa. Faghfir lil ladina tabu, saboda haka ka gafarta mu waɗanda suka tuba, suka dawo gare ka, suka bar mugun aiki, ya Allah ka gafarta musu. Wannan mala'iku ke yi mana addu'a a kowane yini da dare, ba za su bari ba sai ranar da aka yi busan ƙaho. Ba halittan da ya samu wannan daraja irin ɗan adam. Wata ba'u sabilaka, bayan sun tuba kuma suka bi hanyarka ta musulunci. Wa qihim azabal jahim, ya Allah ka tsare su daga azaba ta wutar jahima. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ka shigar da su gidan aljannar da ka musu alƙawari. Ba su kaɗai ba, wa man salaha min aba'ihim, da duk wanda ya kyautata aiki daga cikin ubanninsu da kakanni da kakannin kakanni, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da ma duk zuriyarsu. Yanzu zaka samu wani in yayi sallah baya iya roƙa ma kansa, ya roƙa ma iyayensa, kakannin kakannin kakanninsa kafin shi, ya roƙa ma ƴaƴansa, ya roƙa wa matansa da jikoki da tattaɓa kunne. Ba kowa yake yin sa a cikin mu ba, mu ma mutanen tukunna. Amma mala'iku duk suna wannan addu'an a kanmu, su yi mana, su yi wa iyayenmu, su yi wa kakanninmu, su yi wa matanmu, su yi wa ƴaƴanmu, su yi wa jikoki da tattaɓa kunne. Ba wai in an karantar da kai aya ka ji shi haka kawai ya wuce ba, ana nufin ka kwaikwaya ka yi aiki da shi. Wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta. Ya Allah, duk wanda ka kuɓutar da shi aikata mugun aiki a duniya, to idan ya zo gabanka a wannan ranar lallai ka yi masa rahama don ya tsira, a ranar ne zai san amfani. Wanda duk ka taimake shi baya cin haram a duniya, to wallahi ranar da ya mutu ya zo gabanka ranar ne zai gane amfani, ya Allah. Wa zalika ala Allah yasir. Kuma yin haka a wajen Allah mai sauƙi ne, bayi da wahala. Lokaci guda zai gyara ku, ya mai da ku na ƙwarai, ya yafe muku baki ɗaya. Saboda me? Ai muna da tarihin wata karuwa wacce a dalilin kariya ne Allah madaukakin sarki ya yafe mata. Ta zo ta ɗebi ruwa ta sha a rijiya, sai ga kare, kamar yadda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, ya akulu thara, yana lasan danshin ƙasa da ciyawa da ke gindin rijiya. Sai tausayi ya kama ta. A wata riwayan aka ce takalman ta ɓorne ne, sai ta cire ɓornin, sai ta riƙa ɗiban ruwa tana zubawa a ɓornin nan tana bashi yana sha. Wasu suka ce a ganye ne ta tona haka ta ajiye ganye a rami tana zuba masa yana sha har sai da ya cire kishinsa. Shikenan take Allah madaukakin sarki ya yafe mata zunubanta gaba ɗaya. To idan ya kasance wacce take da wannan zunubin ta yi aikin alkhairi Allah ya yafe mata, to yaya kake tsammani ga wanda shi baya yin zunubin idan ya roki Allah madaukakin sarki ya kuma gyara aikinsa? Sake ya ce saboda haka waɗannan addu'o'in da mala'iku ku yi mana, sannan mu tawo mu dubi yadda Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma yake yin addu'a gare mu. Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, Annabi Ibrahim ya yi mana addu'a da shi da ɗansa Annabi Ismail. Ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki cewa waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya roƙa ma kansa da ɗansa Annabi Ismail, ya juya ya roƙa ma duniya gaba ɗayan musulmai. To haka ake so ka zamanto, haka ake so in zamanto, haka ake son kowa ya zamanto. Mu tuban mu Allah, mu gyara aikinmu. Idan sahabbai suna son bukatansu ya biya a wajen Allah, idan suka tashi sai su yi nafila, sai su ɗaga hannu su roƙa ma ‘yan uwansu alkhairi. Ya Allah, wanin nan kai masa rahama ka fidda shi wahala, Allah ka hutar da shi. Ya Allah, wane bai haihu ba ka ba shi haihuwa. Abinda duk ka faɗa sai mala'ika ya ce kai ma Allah ya ninka maka ninkin ba ninkin abinda ka roƙa ma ɗan uwanka. Yana tsaye yana faɗin haka. In kai naka addu'an bai karɓu ba, to na mala'ika kan ka san karɓaɓɓe ne. To wadaka sahabbai a al'adar su in za su roƙa ma kansu rahama, to sura roƙa ma ‘yan uwansu musulmai ne. In suka roƙa sai Allah ya biya musu duk da nasu baki ɗaya.
Kaman kai ne idan ka tashi yi ma addinin Allah hidima, Allah kuma sai ya yi maka naka, ya hutar da kai ba tare da ka shigar da kanka wani surkulle da dabarbaru na ƙarairayi ba, ka cuci al'umma, ka cuci kanka ba. Saboda haka ya jama'atul muslimina, tuba da istighfari wajibi ne akan al'umma. Tuba da istighfari wajibi ne akan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, inna Allaha alimun khabir." Ka ce ya Muhammad ga bayina, ka gaya musu waɗanda suka yi laifi, suka yi barna da kansu, su da kansu sun shaida masu laifi ne, sun saci dukiya kila ta gwamnati, kila da sun taɓa yin fashi, kila yan kidnappers ne da, kila iyaye ya wulaƙanta, kila shi karan kansa ya cuci kansa, kila matansa ne ya ci hakkinsu ya basu da kuka, ya je ya ci nama da tsire da shayi a waje, kila ‘ya'yansa ne ya ci hakkinsu, baya kyautata musu, baya ɗora su a karatu, baya musu komai, kila a'a wani abu ne wanda ya fi hakan. To idan ya ankara waɗannan laifukan yayi, bai mutu ba kuma yana raye, to ya gaggauta tuba ma Allah. Idan abin mutane ne ya ɗauka, mutanen na raye, ya je ya maida musu. Idan magada ne, ya maida musu. Idan na gwamnati ne, ya maida musu. Idan kuma ya ƙare bayi da halin yadda zai maida, in yana da halin da zai je ya nemi su yafe masa, ya nema su yafe. In babu halin yadda zai nemi su yafe, ya yi ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yana ta istighfari, Allah Maɗaukakin Sarki zai yafe masa, su kuma zai maye musu da abin da ya fi hakan ɗin mafi kyau. Bayan wannan, sai abin da ya shafi tausayawa. Ya jama'atal muslimin, tausayawa a musulunci wallahi wajibi ne, dole ne, tilas ne. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, fa'fu anhum wasfa." Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba don rahama da Allah ya yi maka ba, wanda ya sa ka zama mai sauƙin hali a gare su, mai tausayawa, mai yafiya ba, da mutane sun watse daga barinka. Saboda haka ka tausaya musu, idan suka maka laifi kuma ka yafe musu, ka roƙa musu rahama a wajen Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan aya da take cikin Suratul Balad, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana a kan tausayawa, yake cewa: "Wata wasau bil marhama, thumma kana minal lazina amanu wata wasau bil haqqi wata wasau bil marhama," ko wata wasau bil sabri ne, wata wasau bil marhama. Waɗannan muminai da suka yi wa junansu umarni da wasu cewa da Allah a riƙa tausaya wa juna, su fa suka yi umarni, su fa ba su da halin su yi, amma suna ba da shawara a tausaya wa juna, to su ma kansu Allah ya yi musu rahama, balle kuma waɗanda suka tausaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani hadisi yana cewa: "Li kulli dhi kabadin ratabin ajar." Ga duk wani abin da yake da hanta ɗanye, in ka taimake shi akwai lada da Allah zai baka da wani matsayi da girmamawa. Annabi yana cewa: "Man la yarham la yurham." Wanda baya tausaya wa halittun Allah, shi ma Allah bai tausaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Irhamu minan nasi salasatun: aziza qaumin dhalla, wa ghaniyya qaumin iftaqar, wa aliman baina juhalin." Yana cewa ku tausaya wa uku daga cikin mutane. Na farkon su shine aziza qaumin zalla, sarkin da aka tube, ko wani wanda yake kan kujerar shugabanci da aka cire shi aka dora wani, to ku tausaya masa. Ta hanyar me? Za ku je ku bashi kuɗi ne? A'a. Za ku je ku taru ku rinka yin kuka a gabansa kuna zub da hawaye ne? A'a. Abinda za ku yi shi ne ku je ku zanna tare da shi, ku nuna masa wannan matsayi Allah ke bayarwa, kuma Allah na iya baka har koyaushe, Allah yana iya baka gobe gobe idan ya ga dama. A cikin malamai suka ce idan ka shigar da ƙarya don ka sama masa natsuwa, baka da laifi. Kamar menene? Kamar ka ce: "Ai jiya ma ni alhaji na yi mafarki, ko jiya ma ya kai ranka ya daɗe, ni na yi mafarkin ka dawo kan sarautarka, muna nan muna zanne, fada ya cika sosai." Sai ya samu natsuwa, hankalinsa ya kwanta. To wannan shine tausayawar da ake yi wa waɗannan masu arziki da masu wadata. Wa ghaniyya qaumin iftaqar, da mawadacin mutanen da ya talauce ya zama ba dukiya, shi ma a zo a nuna masa irin waɗannan tauhidan, har a nuna masa cewa an taɓa yin mafarki ma ƙila yana raba zakka da sauransu, ya shiga manyan motoci, sai riƙa samun natsuwa har ya sa shi ba zai manta da Allah da ya yi shi ba. Amma wa indo kana tsamman tausayawan ka zo ka zauna a gabansa ne, sai ka kashe shi.
Sai ka tayar masa da zuciya, in ba yi da haƙuri da tawakkali sai ya faɗi fub ya mutu, sai ya zamanto baka tausaya ba, ka taimake shi ne akan a kashe shi. Wannan ba shine tausayawa da musulunci yake nufi a mawadata da sarakuna ba. Sai na ƙarshen su, wa aliman baina juhalin, da malamin da yake zanne tsakanin jahilai, shi ma a tausaya masa. Me ya tausaya wannan? Baya kasuwanci, baya kowanne irin sana'a, aikinsa shine wa'azi da karantarwa. Kai da kanka ba sai ya ce maka yana buƙata ba, kai ma da kake kasuwanci yaya ka kare da abin da zaka ci a gidanka? Ɗaya kenan. Amma saboda rainin wayo na rashin adalcin mutane, idan suka tashi sai su yi maka izgili: "A malam, a ai malamai su suke samun zakka, ai mawadatan nan duk su ai su aka sani ai." Sai a yi taimaka izgili. To waɗannan mutane ƙur'ani ƙarara ya fita yayi magana ya ce ka taimake su. In kai baka taimaka ba, to Allah zai kawo masu taimakawa, kuma ka koma Allah ya maka tambaya akan baka yi ba. Wannan ba zai sa malami don kada in yi magana a ce yana kwaɗayin zakka. So da yawa malaman shi ke hana su yin magana irin wannan. Kar ya yi magana a ce yana roƙo ne da dabara, kar ya yi magana a ce a'a bai samu zakka ba ne yasa ya yi magana. Wannan dole ka faɗi, mutum ne ya tsare kansa, ya tara 'ya'yanku ya karantar ko ya koya musu baƙi. Annabi ya ce duk mutumin da ya koya wa ɗanka alifun ba'un ta'un, to ya zama ubansa a musulunci. Ashe ubansa a musulunci ya kamata kai kuma ka girmama shi in kana da shi. Ashe ya kamata ku kyautata ma waɗannan mutane, kyautata musu daga kan masu karantar da allo har masu karantar da littattafai, masu wa'azi, masu karantar da islamiyoyi. Sun bar sungullolinsu, sun bar komai, sun zo suna yi. Kuma kai kanka ka san ba wayo ka fi su ba. Da za su fita su nemi duniyar, kila ma sun fi ka tsoron Allah, in suka roki Allah ya shimfiɗa musu fiye da taka. Amma suka tsare kansu don wannan aikin, ba wai don ba su son daɗi ba. To ashe ya kamata ku da Allah ya baku ku tuna da waɗannan mutane, ku taimaka ma waɗannan ɗaliban, sai ku ƙarfafa musu gwiwa. Wallahi in kuka bar su sai su karkace. Idan ya kwana 2 bai ci ba, ya kwana 3, ya yi sati 2 babu nama a gidansa, ya yi shekara 2 bai canja wa matarsa zani ba, to wallahi sai ya nemi dabarar da zai cuci al'umma, sai ya karkace. In ka zo ya ce to istihara dai ya sani ba a yi wa mutum saboda akwai sallah a ciki, amma sai ya fara ce maka a ba damuwa, akwai wanda ake gani a mafarki, saboda haka za a maka a duba. Saboda ya rasa hanyar da zai ci, ya rasa yadda zai yi. Ko kuma ya zama to kawa wasu malaman islamiyya, sai ya tashi dan kuɗin da suke samu suke biyan malaman, ya zama su ba abin da za su ci a ciki, sai ya je zauna gaban alhaji: "Wallahi tallahi masu karatun nan, ɗaliban nan ba su da shi, iyayensu talakawa ne, a taimaka a ɗauka mana nauyin malamai ko guda 10." Sai alhaji ya ce a zan ɗauki dai nauyin mutum 5. Nawa kuke biya su? A 20,000 20 ne, alhali 3,000 3,000 suke biya su, kuma sai zo su lamushi na 'yan kan. Kaga ka shigar da shi dole ya lalace. Ku kuka sa shi dole ya zama maɓarnashi, ku kuka taimake shi akan ɓarna, ba ku ɗora shi akan daidai ba, ba a tausaya masa ba jama'a. So da yawa malami ba yadda za a yi ya karanta gaskiya ya gani ya ƙibi, wallahi sai dai in wahala ce ta masa yawa ya lalace, sai ya lalace da haka ya nemi wasu 'yan dabarbaru. Da wannan ya sa a malikiya aka ce ba a so, makaruhi ne malami ya shiga kasuwa. Don me yasa? Domin ko bai da shi in ya shiga zai dawo da cefe ne. Idan ya zo ya kuka gaisa, kana sai da nama, a mala ina gajiya aiki, alhamdulillah, ka amma naman nan yayi kyau sosai, to Allah ya baka nasara mala, Allah ya kara muku taimako. Ka juya ka huce, sai yanki na 300 sai ce kai ka bi malam ka kai masa da gudu. Sai an kawo malam, har kuma ka shiga da a wallahi ba kuma, ba kuma Allah ai addu'o'in kun nan mu ai ya mana. Kafin ya dawo gida sai ga ya dawo da cefe ne dip. Saboda haka sai aka ce ba a so su shiga, makaruhi ne, hatta kasuwa an ce kar ya shiga. To ku kuma kun ki ku taimake shi, yaya ba zai shiga kasuwan ba? Ƴaƴanku ba su kai su yi masa noma da damuna ya samu abinci ba kamar zamanin da ba. Rayuwa ya dawo komai sai da kuɗi. Idan ya samu ɗan kaya kaɗan ya ɗinka, a riƙa cewa ha ba bido nasta kare kam akwai kaya malam. Kadi akwai kaya baka ɗinka masa ba, baka bashi abin da zai ci ba, wani ya zo ya bashi ka ce don me? Karuwar banza za a sayi mota a bata, mawaƙin banza zai zo yi surutu a ɗebi dubbanni a raba masa. Amma shaidan sai ya hana ka neman tausayi da lada ta inda za ka je ka same shi a lahira, kuma ya hana ka samun yardan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana har ila yau a cikin hadisai game da tausayawa bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda ke bayan ƙasa bayin Allah, wanda yake cikin sama zai tausaya muku. In kuka tausaya musu wallahi zai tausaya muku. Ta inda Allah zai tausaya muku yana da yawa. Watakila masifa zai tinkari ka ko ya tinkari dukiyarka, wallahi sai Allah ya turo kariyarsa da taimakonsa, sai ya tsare ku, sai ya ba ku kariya. So da yawa muna gani, so da yawa muna ji a hadisai. Hassanul Basari, a ba Hassanul Basari ba, Ibnul Arabi ya fita zai tafi hajji da shi da waɗansu mutane su bakwai, dukkaninsu da guzurinsu na aikin hajji. Kuma dama ba za ka je hajji ba sai kana da guzuri da zai ishe ka. In kana da iyali, da abin da za ka bar mata ta ci, ta duba lafiyanta ya ishe ta. Ba za ka tafi kuma ka barta da yunwa ba. Saboda haka sai ya kasance ya fita shi Ibnul Arabi yana tafiya, sai ya gamu da wata yarinya budurwa tana saye da hijabi, ta shiga juji. Shi kuma ɗabi'a na mai addini, idan ya ga mai addini ɗan uwansa, za a ga yana ta ƙoƙarin gane wani hali mutumin yake ciki, yana ta kula da shi. Ashe shi hankalinsa yana kanta, yana satanta da kallo. Sai ya ganta tana yawo a bola, sai ya ga wuf ta ɗauki wani mushen kaza sai ta ɓoye cikin himar ɗinta. Sai ya ji kaman ana daɓa masa wuƙa, ya gagara haƙuri. Kaman makarancin Ƙur'ani ne, in ya zo ya ji ka kana karatu ba tajwidi, sai ga yana yamutsa fiska, yana harhaɗa fiska, yana cizon baki, yana ji kamar ana caccakansa da wuƙa, amma ba yadda ya iya. Ko kuma mai jin larabci da ya goge, ya zo ya ji limami na huɗuba ba larabci, yana ta sassara larabcin ba kyau, sai ga yana haka, yana ɗan ciccijewa, ba yadda ya iya, ba yadda ya yi magana ba a gurin. Mun gane ko? Saboda shi matsayi ne na Allah yake bayarwa. Allah ya ba da matsayi gare shi, kai kuma da ilimin naka bai baka ba, sai kai haƙuri kamar da'a haka a tafi. Wannan girmamawa ne daga Allah. Saboda haka Hassanul Basri sai ya gagara haƙuri kawai, sai Ibnul Arabi ya gagara haƙuri kawai, sai ya je samu wannan yarinya, ya tsayar da ita, ya ce, "Ki saurare ni ki ji." Ya ce, "Me kika ɗauka nan?" Ta ce, "Babu." Ya ce, "Ki ji tsoron Allah." Ta ce, "To mushen kaza ne." Ya ce, "Baki karanta ba ne Allah ya ce hurrimat alaikumul maitata?" Ta ce, "Na karanta." "To ka ƙarasa ayan mana." Sai ce, "A ai muhallu shahid ake nema." Ta ce, "Ka ƙarasar." Ya ce, "Abin da ake buƙata kenan, Allah ya ce an haramta muku mushe, kuma na ganki da shiga ta mutum ya ƙwarai, sannan ki ɗauki mushe." Sai ta ce, "To a gaba ai Allah ya ce famani bi turra ghaira baghin wala adin fala isma alaihi." Duk wanda ya shiga matsatsin yunwa, ba ya fita don ya je ya yi ta'addanci na fashi ko sata ko wani abu ba, ba ya fita don ya guje ma iyayensa ba, to Allah ya halatta masa cin mushe. Ya ce, "Kina so ki ce baki da abin da za ki ci ne?" Ta ce, "Mahaifina ya rasu, mahaifiyata ta rasu, ni ne na kasance babba a gidanmu da ƙannena guda uku. Wannan da ka ganin nan, idan na kai gida sai dai in gyara musu su su ci, ni na haƙura kuma in Allah ya kawo wani abun mu ci." Hassan al-Basri sai idon sai kama zub da hawaye. Lokacin da ya tashi ya juya, sai ya ce musu, "Ku taho, ga aikin da ya fi aikin hajji, ga aikin da ya fi aikin hajji." A lokacin fa cewa ake duk duniya ba wanda ya fi Hassanul Basri ilimi, ba wanda ya fi Ibnul Arabi ilimi. Amma ya ce, "Ku dawo, ga aikin da ya fi aikin hajji." Ya dawo, suka tattara guzurinsu gaba ɗaya suka miƙa ma yarinyar nan. Ya raka ta sai da ta je gida, ya ɗauki numban gidansu da layi, mana a lokacin ba numba, ya ɗauki dai yadda za a gane adireshin gidansu, ya tafi waje ya kai wajen Amirul Muminina, aka shiga turo musu abincin da za su ci. Jama'a, duk mun shaida a rayuwar da muke cikin nan, ba a wani zamani ba, a zamaninmu, duk da duk bai wuce shekaru 5 ba da ya gabata, limami ne na wanda ya jagoranci limanci a filin Arfa, yake cewa abin da ya bashi mamaki, yana tsaye yana addu'a sai ya ji ana kiran sunan wani mutum, ana cewa shi kaɗai hajjinsa ya fi hajjinku dukkanku da kuka halarci hajji a yau, hajjinsa shi kaɗai ya fi naku duka. Kuma aka faɗi sunan garin mutumin da anguwansa. Da ya dawo sai ya nemi mutumin, mutumin Misira ne, ya ce a kai shi inda mutanen Misira suke. Aka kai shi jihar, aka kai shi ƙasar Egypt, aka kai shi cikin garin waɗanda suke zanne a cikin Azhar. Ya nemi mai wannan sunan, aka ce babu shi. Ya ba da cigiya ga gwamnatin Egypt ta neme shi. Ta je ta neme shi. Abinda zai baka mamaki, shushaina ne. Aka ce, "Ka je aikin hajji? Ga shi ga limamin da ya jagoranci sallah." Ya ce, "Ban je aikin hajji ba." Aka ce, "Ka je?" Ya ce bai je ba. Aka ce, "To ga abin da muka je sa muka tambaye ka." Ya ce, "Eh, shushaina nake yi, amma duk sanda na samu kuɗi a kowane rana nakan cire na ajiye, wannan zan yi aikin hajji a manufata da shi. Sai da ya kai kuɗin jirgin da zan biya na zo hajji. Da na tashi zan fito hajjin ɗin, sai na ji wani a maƙwabtanmu, wata wanda mijinta ya rasu, ‘ya'yanta na kuka, na bincika suna cikin ɗawainiya da wahalar rayuwa, wani lokacin sukan kwana ba su ci ba. Na ɗauki dukiyar nawa na bata, na ce ki nemi abincin da za ki ji, Allah ya san manufata. Sai na dawo na zanna. Wannan shine aikin da na san nayi." To ka dubi tausayawa bani Adama da taimakawa bani Adama da fitar da shi daga yunwa, martabar da ya bawa mutum, matsayin da ya ba mu wannan shushainan.
Wallahi wasu suna nan a cikin musulmai, ba wanda yake cin dukiyarsu sai mawaka, ba wanda yake cin arzikinsu sai 'yan iska. Ya taimaki mutanen ƙwarai musamman a cikin wannan wata, ya tausaya wa bayin Allah. Dubbanni suna nan abin da za su ci wallahi tallahi ba su da shi. Wallahi ba za ka sani ba sai idan kana zuwa kana mu'amala da masu addini. Wani zai zo ya zauna yana kuka da hawaye. Akwai wanda ya zo a nan makarantar ya samu ga Malam Ma'azu yana zanne, shi ya gaya mini. Ya zo gaban Malam Ma'azu yana kuka da hawaye, ya ce masa, malam, ya ce na'am, na fita da asusu ba na zo wurin sana'a na, ka san inda nake? Ya ce na sani. Ka san kuma sana'ata? Ya ce na sani. Ya ce ban da abin da zan karya ne a gidana yanzu nan, iyalina ta kira ni, ‘ya'yana na kuka, ina ji ba abin da za su ci, ka taimake ni da koda naira 1,000 ne in samu abin da zan saya musu in kai musu, sanda na samu zan zo na biya ka. Na zo na zauna ba wanda ya zo wurin sana'a. Malama zai ce 1,000 kacal nake da ita, na cire na ce masa gashi, ka je ka canja ka kawo min 500, ni ma kasuwa za ni na sayi abinci da shi. Malam Azu ya bashi dubun nan ya tafi ya je ya sayi abinci ya dawo. Dalilin da ya sa Malam Azu ya ban labari ne kuma na fita na samu naira 5,000 na zo na bashi 2,000. Shine sai ya karanto min wannan labarin ɗin, ya ce tabbas annabi ya faɗi gaskiya, ga abin da ya faru, ga kuma alherin da na samu yanzu. To jama'a, irin waɗannan mutanen fa suna da yawa. Wani a cikin azumin nan sai dai ya yi buɗe baki da tuwon masaransa wallahi. A nan muna zaune ga Malam Azu a masallacin nan, ranar da aka ɗauki azumi nake ji. Nake gaya masa cewa akwai matan da ta kira ni a wani anguwa daga cikin anguwannin nan garin nan. Take ce mini abin da take da shi yanzu a gabanta shine masara kwano ɗaya ba a surfe ba, ba ta sanya za ta yi ta yi buɗe bakinta ba yau, kuma ba ta da komai ban da shi. Gashi a zaune a nan muka yi haɗin da shi. To irin waɗannan bayin Allah suna da yawa. A da a lokacin da ake fidda zakka sosai a ƙungiyance, manoma na a cikin ƙungiya, shi yasa muka yi tsari a ƙungiyance, muna da masu noma, saboda haka akwai 'yan kasuwa, sai mu sa duk wanda ya yarda ta tafiyar mu a ƙungiya, to muna da kwamiti na zakka, za su zo ka ba su wannan zakkan nasa a zo a ajiye. Kowa ya sani a baya can za ka zo nan ka samu abinci a cikin sito ɗinmu yana zazzanne ana ta raba ma bayin Allah. To yanzu abin ya zama ya ɗan taƙaita, babu shi. Wanda aka samu a kwanakin baya Musa an rarraba daidai gwargwado. Saboda haka ba mu ce ka kawo ba, in kana da dama ka je ka taimaka ma duk waɗanda ka sani suna cikin wahala. Sannan ka roƙi Allah da wannan aikin da ka yi. Wannan cuta ta corona da ake ta magana ake ta ihu, wasu suka ɗauke ta hanyar ci. Idan muka roƙi Allah, Allah zai kawar da ita. Ita kanta ai halitta ce ta Allah. Ba cutan da za ta zo wanda ba halitta ne na Allah ba. Idan Allah ya turo ta kuka roƙi Allah, sai Allah ya ce mata ki koma. Kun manta ne wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai da suka sa musulmin ƙasansu a gaba, ba Allah ya tura musu gara ba daga ƙarƙashin ƙasa? Gabar da yamma, kudu da arewa, gara fararen gara ƙananan nan masu hawa su ci silis, su Allah ya tura musu, ba manyan ba. Suka riƙa bin ƙarƙashin ƙasa suna tafiya gabar da yamma, kudu da arewa, sun tinkari ƙasar. Ittifaƙan masu binciken su na ƙarƙashin ƙasa, masu kimiyyarsu sun tabbatar in garan nan ya shigo za su ruguza ƙasan kaf. Domin kar ka ɗauka abincinsa kawai sai katako, Allah yana iya ba ya ce masa naman jikinka ya zama abincinsa ya zo ya ci. Aka yi iya ƙoƙarin fesa magungunan ƙarƙashin ƙasa, baya yin komai sai ƙara musu sauri da lafiya. Ai a take suka koma suka riƙa tuba, suka riƙa roƙon Allah, suka riƙa tuba. Allah madaukakin sarki ya umarci gara suka juya, ana kallo ƙarƙashin ƙasa suka juya suka koma. Addu'a da yake saka rana ta zo tsakiya a yi addu'a ta sake komawa ta faɗo ta dawo. Ba jama'a. Saboda haka mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki da ayyukanmu kyawawa, mu taimaka wa bayin Allah na ƙwarai, mu taimaka wa mutane, mu tallafa musu, mu tausaya musu, Allah kuma zai tausaya mana. Mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu da ƙasarmu, ya gyara mana mutanen ƙasarmu, ya gyara mana imaninmu, ya mai da mu irin su Sardauna da su Tafawa Ɓalewa a baya. Wannan Allah yana iya yi duk mu zama mutanen ƙwarai, mu kyautata wa ƙasarmu, ƙasarmu ta yi kyau, ‘yan bayanmu su ji daɗi. Amma wallahi in muka riƙe rowa a hannunmu, muka hana mutanenmu, muka ƙi taimako, ba inda za mu je. Ka duba mutanen Makka da Madina mana, ka ɗauka aikin da suka yi yanzu ne suke jin daɗin yanzu? Wallahi aikin da kakanninsu suka yi ne. Mutum yana da abu zai hana kansa ya ɗauka ya ba ma ɗan uwansa musulmi.
Mutum yana ji zai mutu, ya hana kansa, ya ɗauka ya ba ma ɗan uwansa musulmi. A haka fa sahabban Annabi suka rayu, a haka fa suka mutu. Sai Allah ya hutar da jikokinsu da tattaɓa kunne, har ma waɗanda suka fita zuriya, domin nan yanzu sun fita hihihi masu, amma har yau suna cikin jin daɗi. In ka je ƙasar, ba su da famfo ko bohol inda ake tono a samu ruwa, sai dai tanki ya ɗibo ruwa ya bi da shi yana rabawa, kamar yadda fetur yake, kamar yadda ake raba fetur da tanki a ƙasar nan. Amma sun fi ko ina arhan ruwa. Ba su da ƙasar da za su yi noma a samu dawa ko masara ko wani abu, amma sun fi ko ina a duniya arhan abinci. Ba su da inda za su keɓe wannan a ce fili ne mai danshi da za a kiwata dabbobi, amma sun fi ko ina arhan nama. Saboda me? Aikin da kakanninsu suka yi, Allah ya biya a kansu, suna more rayuwar. Saboda haka mu ma in dai ba mugunta za mu yi ma 'yan bayanmu ba, mu yi aikin ƙwarai, Allah zai hutar da mu ya hutar da su. Kuma duk daɗin da suka ji muna da lada, ko da mun daɗe da mutuwa ne, saboda mu ne tushen al'amari. Saboda haka bayan Allah, a tausaya wa mutane. Wannan watan da ake ciki, a tausaya wa bayin Allah, a taimaka musu sosai. Wallahi akwai waɗanda suke cikin damuwa da wahalhalu. Ka je ka yi bincike a anguwanku, ka je ka yi bincike a iya eriyan da kake, ka ji waɗanda suke cikin damuwa, ka tallafa musu, ka roƙi Allah da wannan aikin din naka. Allah sai ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali. Amma idan ba haka ba, mura kawai yanzu ta hana mutane sallah, mura kawai ta hana mutane taro, mura kawai ta hana mutane gaisuwa da hannu, wai sai da gwiwa ko da kafa, gaisuwan Yahudu. Mura kadai ta hana mutane tausayin juna. Mura ta zo ta cire wa mutane yan uwantaka. In ka ga dan uwanka yayi tare, ku watse ku gudu. In ka ga dan uwanka, ka toshe hanci. In ka ga dan uwanka, baka zuwa kusa da shi. Wani irin musiba ne wannan? Saboda haka in muka tuba muka koma ma Allah, zai yaye, sai yaye mana, ya zaunar da mu lafiya. Gashi nan mutuwa ce ana ta gudunta, ana ta ihu, kuma alhali kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan da kuke ta gudunta nan za ta ci muku, ta kama ku, ba za ku iya tsere mata ba. Duk yanda ka gudu wai don kar ka mutu, kada corona ya kama ka, za ka mutu. Duk yanda aka yi ta saka ka toshe hanci, aka yi ta saka kar ka gaisa da wani, za ka mutu. A yanzu waɗanda suke mutuwan ma sun fi ma waɗanda corona ta kashe, a banza suke mutuwa haka kawai. Ka duba ƙasar mana, a yi yaƙi a nan a kashe, a yi faɗa a nan a kashe, Boko Haram su kashe, a yi accident a kashe, kidnapper su kashe. Wannan kashe-kashen ma ya fi kisan da corona ta yi. Tun da ta zo mutum nawa ta kashe? Amma banda ita, al'umma kuma mutum nawa suka mutu a irin hatsura-hatsuran nan, ko faɗace-faɗace ko makamancinsa? Ya fi shi yawa. Saboda haka ya jama'atar musulmi, mu ƙara tuba, mu ƙara komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, mu ƙara kyautata ayyukanmu, mu ƙara tausaya wa junanmu. Allah kuma ya tausaya mana, Allah kuma ya fitar da mu cikin matsaloli da damuwoyi da muke ciki. Wannan shine gaskiyar abin da ya kamata mu riƙe, wannan shine gaskiyar abin da ya kamata mu yi aiki da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya tausaya mana baki ɗayanmu, ya yi mana rahama. Saboda haka ya jama'atul musulmin, daga ƙarshe abin da zan gaya mana na ƙarshe shine, duk mutumin da ya tashi zai roƙi Allah, to kar ya manta da abu gura guda huɗu. Allah ka bani imani da lafiya da zaman lafiya da wadata. Waɗannan abubuwa guda huɗu, idan kana da imani to za ka samu aiki da lafiyarka. In kana da lafiya za ka ci wadatar da Allah ya baka. Idan akwai zaman lafiya za ka samu kwanciyar hankali. To waɗannan addu'o'in mu sanya su a cikin dukkan addu'an da za mu yi ma ƙasanmu da mu kawunanmu baki ɗaya. Kasancewar imam ya zo, zan taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وسبابا موصولا إلى الجنة ورياضة للنفوس الأئنة ولجامحات النفوس الأئنة، وأرشدنا إلى خير الطريقة وأقوم سنة فضيلا وسنة. وقال تعالى: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. نحمده تعالى وهو الحميد المجيد، ونشكره عز وجل شكرا يستوجب المزيد، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أعد للمتقين جنات النعيم. وقال تبارك وتعالى: لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالقول السديد وفعل الحميد وأمر الرشيد. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. آمين. خطبتنا إن شاء الله من فضل الصيام. عباد الله، عليكم بتقوى الله عز وجل، وعليكم بإكثار العبادة لله واحد القهار في هذه الشهر المباركة من صلاة وقراءة القرآن والصدقة والصلاة الأرحام وغير ذلك من وجوه البر، لقوله صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: ربي إني منعته الطعام والشهوات بالنهار فاشفيني فيه. ويقول القرآن: ربي إني منعته النوم بالليل فاشفيني فيه، فيشفعان. رواه البيهقي. عباد الله، أن هذه الشهر لا تقصى فضائله ولا تقصى جمائله، كما في الحديث أن الإسلام قال: أولها رحمة الله، وسطها مغفرة الله، وآخرها رضوان الله، كما في تفسير حروفها وهي رمضان. الراء رحمة الله، والميم مغفرة الله، والضاد رضوان الله، والألف أمان الله، والنون نعمة الله. وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال: لما حضر رمضان قد جاءكم شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة، وتغلق فيه أبواب النيران، وتنغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، بمعنى حرم خير كله. وقال شاعر: رمضان حل هلاله فاستبشروه بطلوعه وبصومه وصلاته وبذكره وخشوعه، فاضل علينا رحمة بالخير من ينبوئه، قد عاد يشرق بالهدى يا مرحبا برجوعه. وفي الحديث حديث ابن سهل بن سعيد رضي الله عنه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له ريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقول: أين الصائمون؟ فيقومون، لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخلوا منه أحدا. متفق عليه. عباد الله، عليكم بأكثر عبادة الله واحد القهار، كالصلاة والصيام وقراءة القرآن والصدقة وصلة الأرحام وغير ذلك من وجوه البر في هذا الشهر المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا بهذه التي هو ليلة القدر في هذا الشهر المبارك. اللهم آمين. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان للسحور شيدا، وكمل فيه الفخر حيث جعله للبركات والخيرات موردا، وأنزل فيه القرآن موعظة وشفاء لما في الصدور وهدى. أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه متوكلا معتمدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وقال جل وعلا: ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي جاءنا بالبينات والهدى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائما متلازمين سرمدا أبدا، وسلم تسليما كثيرا. خطبة الثاني. عباد الله، أنه ينبغي لكل صائم أن يحفظ لسانه عن جميع الكلام المحرم كالغيبة والبهتان والنميمة وقول الزور. وفي الحديث: حدثنا سفيان الأصفر عن أبيه عن حبيب بن نعمان الأسدي عن حريم بن فاتك الأسدي قال صلى الله عليه وسلم قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صبحا، فلما انصرف قام قائما فقال: عدلت شهادة الزور الإشراك بالله عز وجل. ثم تلا هذه الآية: فاجتنبوا الرجس من الشيطان، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. وفي الحديث قال عليه الصلاة والسلام أيضا: من لم يدع قول الزور والعمل به ليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري والترمذي وأبو داود والنسائي. وعنه أيضا: إذا أصبح أحدكم يوما صائما فلا يرفث ولا يجهل، فإن امرؤ شاتمه أو قاتله فليقل: إني صائم إني صائم. رواه البخاري ومسلم والترمذي وأبو داود والنسائي. عباد الله، ومن فضائل هذه الشهر المباركة وهي ليلة القدر. قد اختلف الأئمة في هذه الليلة، وقيل أنها في 27، وقيل في 29، وقيل في 25، وقيل في 23، وقيل في 21. الحديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في عشر الأول رمضان، واعتكفنا معه، فآتاه جبريل فقال: الذي تطلب أمامك. فاعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في عشر الأوسط، فاعتكفنا معه، فآتاه جبريل فقال: الذي تطلب أمامك. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم خاطبا صبيح 20 من رمضان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان اعتكف معي فليرجع، فإني رأيت ليلة القدر وإني أنصاتها، وإنها في عشر الأواخر في الوتر. ولهذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعتكف عشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل. وفي رواية آخر: تمسوها في عشر الأواخر في الوتر. وفي رواية أخرى أيضا: تمسوها في تسع يقين أو سبع يقين أو خمس يقين أو ثلاث يقين أو آخر الليلة. رواه الترمذي وقال هذا الحديث حديث صحيح حسن. سئل عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم عن الدعاء التي دعا بها في هذه الليلة، قال: إذا وقع يا رسول الله، إذا وقعت هذه الليلة، قالت: يا نبي الله، إذا وقعت هذه الليلة ما أقول فيها؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: تقولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.
فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، عليكم بكتاب الله تعالى وسنة سيد الورى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعدائنا وانصر عبادك المخلصين في كل مكان رب العالمين. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من شرور الطاعون وهي كوفيد 19 أو كورونا فيروس في دولتنا وولايتنا وحكومتنا وحارتنا وسائر الدول المسلمين، ولا سيما بلد الأمين وحرمين وسائر الدول الدنيا. أن شرور كوفيد 19 عام في الدول الدنيا، لأن الدنيا متعاملون في البيع والشراء. اللهم تقبل دعائنا هذا في هذا الشهر المبارك يا الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك أرحم الراحمين، آمين. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.